Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon, kamar yadda kuka gani tun a title nashi, zan nuna mana wata hanya ne wadda mutum zai samu kuɗi ta cikin wayar shi kai tsaye ba tare da mutum ya sa kuɗin shi ba. Da wannan hanyar zaka iya samun kuɗi akalla ₦10,000 zuwa ₦12,000 duk sati, kuma ba tare da ka sa kuɗin ka ba, kawai ta hanyar tallata wani application, kana yin sharing ɗin shi, yanayin waɗanda suka ɗauko application ɗin, yanayin yadda za a biya ka a duk sati. Akalla ₦10,000 zuwa ₦12,000 shine abin da za a riƙa biyan ka. So da haka sai ka biyo ni a cikin bidiyon domin ganin wannan hanyar. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, ina ƙara tunatar da kai cewa idan baka mana subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan ka yi haka, to a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. A kamar yadda ne muku bayani tun a farko cewa wannan wata hanya ce da mutum zai samu kuɗi ta cikin wayar shi ba tare da ya sa ko sisin shi ba. Akalla za ka iya ka riƙa samun ₦10,000 ko zuwa ₦12,000 a duk sati. Ya danganci yanayin mutanen da za ka iya gayyata, domin wannan aikin wani aiki ne wanda kawai za a baka link ne da za ka riƙa gayyatar mutane su yi downloading ɗin wani application. Shi wannan application ɗin na wani kamfani ne da ke a ƙasar China wanda suke da buƙatar mutane. Abin da suke da buƙata kawai shine ya zama cewa application ɗin ya shiga cikin mutane, ya samu karɓuwa wajen mutane sosai, har ya je wajen target users, wato mutanen da ake da targeting ɗin ya je wajen su ɗin, kamar su ne masu trading na forex da dai sauran irinsu. So shine idan aka baka link da zaka yi tallan wannan application din na wannan kamfanin, so ya danganci yanayin mutanen da suka ɗauko application din, target din da ake buƙata a sati. Idan ka haɗa adadin wa'annan mutanen, zaka samu kuɗinka, zaka sami akalla ₦10,000 zuwa 12,000. Daga nan kuma ya rage naka, kana so ka ƙara yin wani na sati na gaba ko kuma daga wannan ka gama. Na san da cewa wani zai ji na ce kamfanin na China ne, yayi tunanin to ta wace hanya ce za a biya shi. So yadda tsarin abin yake shine akwai marketing manager na su wannan kamfanin da ke a China. So akwai marketing manager din su na nan Najeriya wanda zan ba ku number shi yanzu, ko ka mai magana a WhatsApp ko kuma ka kira wannan number. So da hanyar da ka bi kai contacting din shi, za a baka link wanda kai ma za ka yi sharing, kake tura wa mutane shi, yanayin mutanen da suka ɗauko, a yanayin yadda za a biya ka akalla ₦10,000 ko kuma ₦12,000. So banda wannan ma kuma akwai group na waɗanda suke da sha'awar shiga wannan tallan da za a fara na wannan kasuwancin. Duk wanda ya ga yana da sha'awa, so akwai group na WhatsApp da zai shiga. Zan aje muku link ɗin wannan group ɗin a description, sannan kuma zan aje muku link ɗin wannan number da za ku mai magana a WhatsApp. Gaba ɗayansa zan aje muku su a description. Sannan kuma yanzu ma ga number nan zan rubuta muku akan screen, ga number nan ta fito. So wannan number ita ce number da idan ka yi wa mai wannan number magana a WhatsApp ko kira, so za a baka link ɗin da kai ma za ka yi sharing. Idan mutane suka install ɗin application ɗin, ya danganci yanayin mutanen da ka kawo, so za a biya ka kai tsaye da account ɗinka na Najeriya. So kamar yadda na gaya muku, duk wanda yake da sha'awar wannan abin, akwai group, sannan kuma akwai number shi a description. Duk da wasu suna cewa ba su san ko menene description ba, so in muku bayanin description a taƙaice. A lokacin da kake kallon bidiyo a cikin YouTube, kamar haka misali aka ce an aje abu a description, kai tsaye kawai sai ka duba ka taɓa sunan bidiyon kamar haka, zaka ga description ya fito, za a ce ga link ɗin nan. So a nan ne inda zaka samu link ɗin wannan group ɗin da kuma wannan number da zaka yi wa magana a WhatsApp, domin kai ma a baka naka link ɗin ka fara yin wannan aikin. A wannan wata dama ce da bai kamata a ce mutum ya bari ta wuce shi ba, saboda abin da zaka yi kawai shine idan aka baka wannan link ɗin, zaka yi sharing ɗin shi a social media ko kuma ka gayyaci abokanka da dai sauransu. So don haka har link ɗin application ɗin shi ma zan aje muku shi a description na wannan bidiyon. Kai tsaye sai ka je ka ɗauko application ɗin, sannan kuma ka yi wa wannan number da na ba da magana. Ok, mun gode, mun gode sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai mun ji ku.